Ga wani turaren tsugunno da zan taimaka muku da shi, musamman ga matan da suka yi aure suka buɗe, suna buƙatar maganin matsi. Maganin matsi, wannan maganin yana matse mace ciki da waje in dai ta yi amfani da shi yadda ya kamata, ba sai kin je an yi ɗinki ba, ba sai kin yi amfani da wasu magungunan ba. Duk da akwai wanda muke haɗawa wanda shi kuma tafasawa ake ana zama, magani ne mai ƙarfi, yana da tasiri wajen gyara mace sosai, yana matse mace ciki da waje. Ko da ta daɗe tana neman magunguna, to da yarda Allah in dai ta yi amfani da shi ana samun waraka. To wannan kuma za mu kawo turare ne na tsugunno wanda za ki yi amfani da shi a gida ki haɗa domin magance wannan matsala, domin mace ta matse sosai ciki da waje, musamman bazawara ko wadda ta yi aure take so ta yi gyara, kamar wadda ta haihu kenan, to duk za ku iya amfani.
Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi, irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Wace kaza? In gaya maka ya yanka ni. Wajen ma zafi yake mun. Ni ban sani ba ashe na matse da yawa. Na je na ta shiga wannan maganin naka. Gaya maka yanzu zafi yake, ya ɗan ji min ciwo. Da ina kukan daɗi, kukan zafi nake yi.
Da shi abubuwa ake nema guda biyar. Ana neman habbatu sauda, sai a nemi tazargade, sai a nemi hulba, sai a nemi ganyen idon zakara da na nuna a wani bidiyo nawa, gashi ganyen idon zakara, sai a nemi ganyen idon zakara, hulba, tazargade, habbatu sauda, sai a samu farin miski. Idan aka samu ganyen idon zakara kamar cokali ɗaya, sai a samu habbatu sauda cokali ɗaya, hulba cokali ɗaya, sai a samu tazargade cokali ɗaya, sai a haɗa a ɗan daddaka su yadda za su haɗu da dai turare kenan. Sai kuma a samu farin miski, sai a juya su da shi sosai. Sai mace ta riƙa amfani da wannan abin tana turarawa, tana tsugunnawa a kai, hayaƙin yana shiganta sosai. To wannan in dai kika daure kina amfani da shi, yana ɗinke mace, yana haɗe mace sosai, yana haɗe mace sosai, yana sa ta matse sosai ciki da waje cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Sai a kiyaye, idan mace tana da infection, irin waɗannan abubuwan ba nata ba ne ba, saboda wannan muna magana akan macen da take lafiyayya wadda bata da wata matsala. So idan tana da infection, kun ga zai zamana ba za ta yi wannan maganin ba, sai dai ta yi na sha ko kuma ta yi wanda ake tafasawa ana zama. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Idan kuma a YouTube ka ci karo da wannan bidiyon, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.